Ya aka yi suka zo suka shiga mana gonaki ba tare da yadda mu ba, ba da sanin mu ba, kuma gwamnati bata ba mu wani notice na cewa tana buƙatan gurin mu ba.
Kaɗan kenan daga cikin koken wasu al'umma waɗanda suka mallaki filaye a ɓangaren Rafin Gora Garau da ke bayan Eye Center cikin garin Kaduna. A cewarsu, waɗannan filaye da suka mallaka sun mallake su ne tun zamanin iyaye da kakanni, inda wasu daga cikinsu sun mallaki waɗannan filaye ta hanyar da ya kamata. To sai dai kwatsam wasu daga cikin al'umma suka zo suka fara share wannan filin. A cewarsu an ƙwace musu waɗannan filaye, hakan ya sa suka yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya yi wa Allah ya waiwayi halin da waɗannan al'umma ke ciki.
Ni ne Alhaji Muhammadu Ibrahim. Wannan wuri nawa ina da 'ya'ya sama da guda 15. Nan ne cinmu, nan ne shanmu, nan ne nake biyan masu kuɗin makaranta da suturan da muke yi musa a jikinmu, mu yi harkar rayuwarmu. Nan za mu samu abin da za mu ci mu sha, mu ƙara gode ma Allah. To gashi yanzu an kawo wasu mutane cikin dare ma wasu itatuwan namu aka yanyanke.
Cikin dare kuma?
Cikin dare, ba ma da rana ba, saboda an nuna mana, ni na nuna wa yadda a yanke ice na ba, gari ya waye sai na tara an yanke itatuwan. To ya zan yi? Kaga an nuna ni an fi ƙarfi na. To amma ba su fi ƙarfin Allah ba. Ta zo ta dube mu da idon rahama, ta share mana wannan hawaye namu. Sama da shekara 70 wannan filin. Eh, tun da tun Sardauna na mulki wannan wurin yake hannuna. Bayan babanmu ya rasu aka mallaka man wannan wuri.
Sunana Fatima. Filaye namu ne wanda muka gada wajen iyayenmu, kuma yanzu gashi na 'yan siyasa sun shigo sun karɓar mana gurarenmu. Ba mu da wani wurin da ya wuce wannan gurin, dan a wurin nan muke ci muke sha. Ba mu da ƙarfi kuma ba mu da yanda za mu yi da rayuwarmu. Shi yasa muka kawo muna kuka da gwamnatin jihar Kaduna. Mun san gwamnati ne mai adalci wanda ta fito don al'ummanta, tana aiki don al'ummanta. Don mun tabbatar da cewa idan Uba Sani ya san da wannan abin da ake ba zai bari ba. Shi yasa muke kawo kuka a wurin shi ya taimaka mana.
Sunana Injiniya Abdullahi Suleiman Bazanga. Mun waye gari a wasu lokuta baya da muka waye gari muka ga wasu mutane sun shigo gonakinmu ba tare da saninmu ba, suka zo suka fara mana yanken bishiyoyi tun da sassafe. Wasu daga cikinmu da suka zo suka gani sun fito domin su yi aiki a gonansu, aka hana su aiki a cikin gonakin. Don har an kawo motan soja na an aje da niyan in mun yi wani abu a kora mu. To a nan sai muka yi amfani da dama muka kai zuciyarmu nesa, muka tsaya muka fara musambayo akan ya aka yi suka zo suka shiga mana gonaki ba tare da yadda mu ba, ba da sanin mu ba, kuma gwamnati bata ba mu wani notice na cewa tana buƙatan gurin mu ba. Muka ce ba mu ga wata takarda daga gwamnati da buƙatan cewa tana buƙatan wuraren mu ba. Kawai an zo an ce mana mu tashi a gurin, gwamnati ta anshi wannan guri. To mutane da dama wasu suka zo suka kawo korafinsu, wasu suka dinga kuka da cewa ya za a yi musu haka. To kafin lokacin mun yi ta ƙoƙarin a zo a yi mana takardun wannan guri. Mun je Kadix ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Daga lokacin ba su dai amsa mu ba, kuma ba su zo sun ba mu a wani bayani gamsashe ba. Daga lokacin da suka zo suna yankan bishiya, wasu suka so a tada hankali, muka ce a'a, su bari, tunda wannan gwamnati mai adalci ne, kuma za mu bi hanyoyin da za mu bi domin mu ga cewa mun anshi wurarenmu. Domin gurin nan na ni a cikin ɓangare wajena na mallaki wannan gurin tsawon shekara 38 kenan, kuma a hannun mahaifina na abin mallake shi, ya tashi a matsayin waƙafi ne na zo na mallaki wannan guri. So sauran al'umma da dama maƙota na su da kansu dukkansu kowa na da yanki yanki nashi a cikin wannan guri, kuma gwamnati bata ba mu wata takarda da sunan tana buƙatan wannan guri ba, bare ta compensating ɗinmu. Kawai sai dai muka ga mutane da mota sun zo suna yin yanke mana bishiyoyi. Ƙarshe a gaban mu ake kwasan bishiyoyin mu, saboda mun tsaya ne saboda muna neman zaman lafiya. Muna kallo suna kwashewa suna kaiwa Fanteka, suna siyan mana da katakwayen da suka yi a wannan guri. To ganin haka na ƙara ce mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Su suka zo suka ce mana a'a, Akwai wani bawan Allah, yana ɗaya daga cikin wanda aka wakilta su zo su anshi wannan guri su mallaka ma wasu. Ƙarshe muka zo muka ga kuma ana yanyanka wannan gurin ana siyan ma da wasu. To shi yasa muke so mu kai kukanmu ga gwamnati. Mu ba 'yan ƙasa ba ne, ko kuma ba mu da 'yancin mu mallaki wani abu don ci gaba ya zo wurin sai a ɗauke mu a jefa mu wani wuri? A bisa kan haka muke so mu kai kukanmu ga gwamnati. Mun san wannan gwamnati mai adalci ce, kuma muna da tabbacin cewa za a duba mu a kuma duba koken da muka kai.
Ya dawo musu da filayensu. Mun halarci wurin, ga kuma yadda muka zanta da waɗannan al'umma da kuma ƙorafin da suke yi. To mu ma dai a nan za mu ce da fatan za a waiwayi halin da waɗannan al'umma ke ciki, a duba filayen nan don a dawo musu da shi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.